Ana kiransa Gilded Cage. Wannan shiri a YouTube yake, wai sunan shi podcast. A cikin wannan podcast ɗin an samu mata guda hudu waɗanda suke ganin su 'yan bana bakwai ne, wai su feminist ne, sun zo suna maganganu. To, idan ba su sani ba, su sani. Wacce na fara sani a matsayin feminist a nan makarantar, Professor Rukayya, ita ce the first feminist ɗin mu nan. Mun je taro da Professor Rukayya, aka yi ta sati guda ana ta up and down tare da Amina Muhammad, wacce take United Nations yanzu. Aka ce za a ƙara kwana 2, kwana 3. Professor Rukayya ta ce, "Wallahi tallahi ba zan zauna ba, saboda na bar mijina shi kadai a gida, bara in koma." To kaji fa yadda musulma take ta gari. Sai yanzu aka samu mata guda hudu wai suna yin wani abu podcast. A cikin podcast din sai ga wata wai ta Fatima wace ce da ana kiranta Maryam Labari Na, ta fito gatse-gatse tana cewa ita gidansu pizza ake bata, pizza ta naira 10,000, 15,000 shi take ci, babanta yake so mata pizza. Saboda haka wanda duk za ta aura, ba za ka aure ni ka kawo ni gidan da zan ci tuwon dawa ba, saboda ni pizza na saba da shi. Na farko kenan. Na biyu, ba za ta dafa abinci ba. Na uku, ba za ta yi girke-girke ba, wanke-wanke ba. Saboda haka a wannan sai ta nuna ta kaskantar da kanta, ba ta ɗaukaka kanta ba, saboda ibadar aure kawai ta tsaya a kai, ba tare da sauran abubuwa na aure ba. Ba za ki dafa ba, shi zai kawo miki ya dafa. Kuma ta ce addini ne faɗa haka, fine, amma mahaifiyarta ai ba haka take wa mahaifinta ba, kuma a gidansu ba pizza ake ci ba. To wannan littafi shine ya zo a daidai kan gaba a nuna wa mutane yaya musulmar mace yake.
Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na bane. Kin ga wanke wanke ba duty na bane.
It's not.
Girki ba duty na bane.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni. You provide, kamar na ce last time, a man needs to be able to provide so that he can lead.
Just leave the princess rest.
And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan magana babu abin da ne regretting faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language, ba wai duty na bane.
Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa.
Sannan ra'ayi ne Alhamdulillah. Kai kuma a matsayinka na wanda yake so na, yake son ganin farin ciki na, like ina ganin idan akwai ta inda zaka rage min, sai ka ce to yar aiki ta dinga yin wanke wanke, ko kuma a samu masu yin wanke wanke. It's like kana employing mutane, su ma suna samun aiki. Idan da a ce ana taimakon mutane haka, da the rate of unemployment da muke da shi a Nigeria da an samu ragi. Kin gane? So ni gaskiya to me ba duty na bane. Ba kuma duty namiji ne ya yi providing waɗanda za su yi wannan wanke-wanken. Ba dole bane sai ni na yi. Duty shi ne ya kula da ni. Duty shi ne ya yi providing duk abin da nake so. Ba wai sai lallai namiji mai kuɗi ba. But also ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba. Sai dai idan dai ni ina so.
Idan kin samu tuwon dawa ma, please sai alhamdulillah.
To masha Allah, Fati, tun da mun ji daga bakin ki, Ubangiji Allah ya baki mai siya miki pizza da shawarma. Yanzu sai mu koma kanki.
Akan me kenan?
Same question.
Wannan tambaya?
Yes, still tambayan ki, dan zuba mana dan abin da ke ma zaki zuba mana.
Ni ba abin da zan zuba, saboda abin da zan faɗa ai gaskiya ɗaya ce, ta riga ta faɗe shi. Girki, wanke-wanke da sauransu da mata suke yi a gidajensu ba wai dole ba ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce matar aurenka abokiyar zaman ka ce, ba baiwar ka bace.
Sosai.
So we are not taking that. And if I'm a feminist because I said that,
Then you are.
With my full chest, thank you. And sai kuma wacce ce ma?
Ban yanzu kuma akan pressure na mutane. Kin ga na san ke you've been married, but na san still yanzu ana pressure ɗinki akan ki koma ki yi aure.
Kina ji? Akwai yawancin mata da yawa, ko in ce yaran da wannan pressure ɗin da ake zuwa a yi ta yi ko na gida ko kuma na media yakan sa su je su yi auren. Saboda an ce i aure, i aure, i aure, sai su je su yi ba tare da sun san menene a cikin auren, me kuma real meaning ɗin auren. So waɗanda suke ina so ku daina. Ni dai ba wanda zai zo yanzu ya ce min in yi aure.
Shi sa muke da high rate of divorce.
Babu. So Duk wanda zai zo ya rubuta min a comment ko meye, kawai zan kalla ne in wuce in na ga dama. Kin gane? But ku daina yi, ku daina yi, saboda kuna jefa rayuwar mutane da yawa a cikin matsala, saboda wani shi ya riga ya fi kusan rayuwarsa akan cewar kar wani ya ce kaza a kaina, kar wasu wani su ce kaza a kaina. So ka zo kana ta ce mishi je kai aure.